Alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana ƙararrawar sanarwa don kana ka danna mana subscribing, ta yadda za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Eh, gaskiya ne, haka yake. Dama masu iya magana suna cewa rayuwa tana canzawa kuma tana juyawa a lokacin da Allah ya so. Kamar yadda a yanzu haka ta canza wasu daga cikin fitattun jerin jaruman Kannywood, yayin da waɗansu suka riga mu gidan gaskiya, wato suka rasu, yayin da waɗansu kuma aka kore su daga cikin masana'antar ta Kannywood. Yayin da waɗansu daga cikinsu suka yi aure, yayin da waɗansu kuma aka kore su daga cikin masana'antar ta Kannywood. Kamar kullum, yau kuma za mu kawo muku fitattun jarumai guda shida waɗanda aka kora daga cikin masana'antar ta Kannywood. Masana'antar ta Kannywood na koran 'yan wasanta idan suka karya duk wata doka da aka kafa a kansu, musamman 'yan fim mata waɗanda aka fi kora saboda saɓawa dokar masana'antu. Sakamakon yadda aka kori da yawa daga cikin matan masana'antar Kannywood ɗin waɗanda har yanzu ba a san inda suke ba. Wasu daga cikinsu bayan sallamarsu da aka yi sun samu mazajen aure, sun yi aure, wasu daga cikinsu kuma sun koma sana'o'i, wanda har zuwa yanzu magoya bayansu suna tambayar inda suke, amma babu wanda ya san ainihin inda suke, hasali su ma kansu danginsu ba su san inda suke ba. Kamar dai yadda muka yi muku alkawari, za mu kawo muku waɗansu daga cikin fitattun jaruman Kannywood ɗin mata waɗanda aka kora daga cikin masana'antar saboda karya dokar masana'antar da suka yi. Ta ɗaya ita ce Maryam Usman, wacce aka fi sani da Maryam Shiyana. Shahararriyar jaruma ce wadda sunanta ya yaɗu a duniya. Tana cikin fitattun jaruman Kannywood ɗin da suka fi kowa hazaƙa a lokacin. Maryam Shiyana ta fara fitowa a fim ɗinta ne mai suna Shiyana, wanda daga nan ne aka samo sunan nata Shiyana. Jaruma ce wacce ta shahara a ɓangaren kyau, kuma jaruma ce wacce ta shahara a ɓangaren tausayin na ƙasa da ita. Maryam Shiyana ta fito a fina-finai da dama tare da fitaccen jarumin Kannywood ɗin nan, wato Ali Nuhu, wanda a yanzu haka ake mai kallon sarkin masana'antar ta Kannywood. Maryam tana ɗaya daga cikin fitattun jaruman Kannywood guda shida waɗanda aka kora daga cikin masana'antar ta Kannywood, kuma kusan kowa ya san abin da ya faru da ita har ta kai ga an kore ta. A halin yanzu dai jaruma Maryam Hiyana ta yi da nashinar abin da ta aikata a shekara ta 2007 ne ya zama abin farin ciki ga jarumar, inda daga ƙarshe ta yi aure da Alhaji Ado Ɗangulla. Mutane da dama sun yi mata fatan alkhairi da jin daɗin rayuwar aure, yayin da yanzu haka ta sami 'ya'ya, wanda kuma aka hango wani sabon bidiyo nata yana yawo a TikTok inda take rawa. Sannan sai Rahama Ibrahim Sadau, fitacciyar jaruma ce a masana'antar ta Kannywood da kuma Nollywood. Rahama ta shiga cikin masana'antar Kannywood ne a shekara ta 2013 bisa jagorancin Ali Nuhu. Rahama fitacciyar jaruma ce wacce ta fito daga cikin jihar Kaduna, yayin da ta gama karatunta na firamare da sakandire a cikin jihar ta Kaduna, sannan ta samu takardar shaidar diploma a Kaduna.
An kori jaruma Rahama Sadau ne daga cikin masana'antar Kannywood a shekara ta 2015 bayan fitowarta a wani shirin waƙa na fitaccen mawaƙin nan ɗan Arewa Hip Hop mai suna Classics. Labarin korarta ya yaɗu a duniya, wanda bayan sallamarta ne da aka yi, mawaƙin nan mai suna Akon ɗan ƙasar Amurka ya gayyace ta, amma daga ƙarshe bayan ta dawo ta koma cikin masana'antar ta Kannywood. Sannan sai Kubra Dako. Kubra Dako tsohuwar jaruma ce wanda marigayi Ahmad S. Nuhu ne ya shigar da ita harkar ta fim, wanda kuma har ta fara fitowa a wani fim mai suna Gara. Kubra ta shiga cikin harkar fim ɗin ne a shekara ta 2004, amma ta kasance cikin waɗanda aka kora daga cikin masana'antar ta Kannywood saboda karya ƙa'idojin masana'antar da ta yi tun a shekara ta 2010. Kubra ta bar cikin masana'antar ta Kannywood. Sannan sai Muhibbat Abdulsalam. Muhibbat Abdulsalam tsohuwar jaruma ce ta cikin masana'antar Kannywood kuma kyakkyawar mata ga fitaccen darakta na masana'antar ta Kannywood, wato Hassan Giggs. Muhibbat na cikin waɗanda suke taimakawa a wajen ci gaban masana'antar ta Kannywood. An yi zargin cewa an kori Muhibbat daga cikin masana'antar Kannywood ɗin ne saboda karya ƙa'idojin masana'antar ta Kannywood ɗin da ta yi. Sannan sai Farida Jalal. Farida Jalal ita ma tsohuwar jaruma ce a cikin masana'antar Kano ɗin wacce ta bada gudunmawa sosai wajen ɗaukar harkar fina-finai ya zuwa wani mataki. Duk da cewa Farida ta dawo cikin masana'antar ta Kano, amma yanzu ta shiga cikin sabgogin waƙa ne waɗanda suke fitowa a cikin fina-finan. To wannan kenan, sai ku ci gaba da bibiyar tamu a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato AMD TV Hausa. Ku ci gaba da danna mana subscribing ɗin, sannan ku ci gaba da danna mana ƙararrawar sanarwar ta yadda za mu samu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Mun gode.